Na game da tambaya ta farko muke magana akan cewa sallam ya kasance kamar da aka kawo Imam Shaukani ya kawo jami'i bainal ahadith. Da sallam wani sa'in idan ya wutiri sai kawo raka'a guda biyu, wata rana kuma in ya wutirin baya kawo. To shin wanne ne namu? Ni abin da na fahimta wanda yake namu shine mutum ya dace da umarnin ma'aikin sallam, hadisai ingantattu cikin Sahih Bukhari da Muslim na kuma mutum ya ƙoƙari ya sanya sallarsa ta ƙarshe a dare wutiri raka'a ɗaya. Yabo wannan umarnin ya fi alkhairi gare shi. Amma ya yi wutiri sannan ya kawo guda biyu, ta ce ya halatta mutum shi ma ya yi sallah a zaune raka'a guda biyu a sallam ya yi ne don ya nuna wato jawazin zalik. To amma dai mutum ya yi irin yadda sallam ya ba da umarni ya fi alkhairi saboda ya dace da maganarsa, kuma kada ya kawo saɓani saboda sallam ya ba da umarni ku yi kaza ij'alu, sannan kuma mutum ya ƙi, haka mutum kamar ya warware umarnin ma'aikin sa sallam. To amma sallam shi kuma aikinsa daban. Akwai littattafai da aka tara wajen ayyukan ma'aikin sallam wajen sun kai guda 30 wanda mu ba sai mun yi ba, amma shi yana yi sa sallam. To sannan tambaya ta biyu, lafazin kana ana iya gane shi ne idan hadisi ya zo ta hanyoyi da dama. Sahabi ɗaya ya rawaito ya gani ya ce kana, wani sahabi daban shi ma gani ya ce kana, wani sahabin ya gani ya ce kana, kuma lokuta daban-daban, to wani sai a ɗauki ma'anar kana ala daban. Amma idan ya kasance a ce sahabi ɗaya ne ya rawaito sannan kuma a lokaci ɗaya, to ba za a ce lafazin kana ala dawan ba, sai a ce kawai fi'ili madi ne, past tense ne ya wuce, sallam ya aikata kaza, ya aikata kaza, ba za a nufi cewa ko da yaushe yake ba ko kuma ya dimantu a kai. Wallahu a'lam. Insha Allah. Alaikum salam.
Idan mutum yana so ya yi wuturi da raka'a uku, sai ya fara yin guda biyu, ya zauna da niyyar zai sallama, sannan ya kawo guda ɗaya ya sallama. To da ya guda biyu kuma sai ya yi mantuwa, ya rafkanuwa kenan, sai ya miƙe maimakon kuma ya sallama.
Kamar yara kuma?
Idan raka'a biyu mutum ya kawo, maimakon ya sallama, kamar shi zai zama mai shafa'i da wuturi kenan guda uku zai yi.
Na.
Da ya yi wannan shafa'in guda biyu, maimakon ya sallama ya ƙaro wancan, sai ya miƙe. Wannan mutum zai yi sujudu sahwi ne ko kuma kawai zai ƙaro guda ɗayan sai ya sallama shi kenan?
Akwai babi da malamai suka buɗe game da niyya ta nafila. Shin ya halatta kana nafila ka canza niyya? Wasu malamai suka ce ya halatta kana nafila ka canza niyya. Alaga misali, mutum ya zo ya fito daga sallah asuba bai raka ta alfajir ba, da ya shigo masallaci na kabbara, me ya kamata yi? Gaisuwar masallaci. Sai kawai ya gane cewa kan ya gama raka'a guda biyu ta gaisuwar masallaci ya kawo raka'atul fajr, liman zai zo, sai dunkule su a guri ɗaya, ya halatta. Haka kafin ya fara bai kawo niyyar ba, a cikin sallah ya kawo niyyar. Sannan ya halatta alal misali mutum ya niyyar nafila da niyyar kaza, sai kuma ya canza ta ta kuma da niyyar kaza. Kamar mutum ya niyya zai raka a guda huɗu kafin azahar ko bayan azahar, sai da ya biyun sai jina da lalura, niyya huɗu yayi sai yanke ta zan biyu, ya halatta. To saboda haka idan mutum ya niyyar zai miƙe sai ya zauna, ko bai niyyar zama ba sai ya zauna, babu komai, nafila ce, ba sai ya kawo kabla da ba'adi ba. Abin da malamai suka ce zai kawo kabla da ba'adi a cikin wato nafila shine idan yayi banna ko bannar ta yi yawa. Idan bannar ta yi yawa to shine ake so zai gyara, yujbiruha, ya ƙarfafa sallar ya gyara ta. Wato sallah tana zama maksura, an karya ta, to amma nafila ba ta karyuwa sai dai idan ya kawo abin da yake mukhalif wal salah, insha Allah.
Malam, kuma kamar ba zai ci karo da kamar karatun baya da aka ce kan mutum ya yi kamanceceniya da sallar magariba? Idan mutum ya miƙe ya zama da bai yi sallama ba, ya miƙe ya ƙaro guda ɗaya, ta zama kamar ta yi kamanceceniya da sallar magariba.
Eh, Allah sallam ya hana. To amma shi mutumin da ya sani damun ba zai ba. Mutumin da ya san cewa sallam ya hana kada ka yi sallar wuce ta kama da sallar magariba, to da wuya ya wannan kuskure. To a ɗauka yayi. To tun da sallam ya ce kada yi, shin haramcin akan haramci ne kai haramun ne ko kai makaruhi ne? Malamai suka ce hukunci makaruhi ne, ba haramci ba. Eh, to da duk sallah sallah ce. Inda za a ce haramci shine ya khalafa wa tsarin sallah gaba ki ɗaya. Eh, wallahu a'lam.
Alaikum salam.
Sai mutum bai shafa'i da wuturi ba har aka kira as-salatu, sai kuma ya ga cewa kafin liman ya zo zai iya yi, yana dama ya wannan lokacin.
Na'am. Ya raka ta alfajiri?
Ya yi.
Eh, na'am, ya halatta. Ya halatta. Idan mutum bai yi shafa'i da wutri ba har aka yi alfajir ya keto, ya halatta yi. Duk da cewa su mana suna cewa lokacin sallah in ya wuce ya wuce, sai dai kan mutum ya kada je lahira a ce bai ba. Wato Hausar, idan mutum ya bar lokacin sallah ya fita, to ko da ya rama wannan sallar ba a lokacin ta ya rama ba. To amma inda za mu samu damar rama wuturi a inda mutum bai ba, ya kasance mantuwa yayi ko bacci yayi. Masalan ce man nama ala salatin au nasiha falusalliha haizu zakara. Duk mutumin da ya bacci game da sallah bai ba ko ya manta, to in ka tuno kai, to ni kuma na manta bai wuturi ba har sai da alfijir ke to, kuma sannan liman bai zo ba sai na tuno ta, sai ya sallace ta. Amma in ba haka ba suka ce lokacin ta ya wuce. Ga mutum ya batta da gangan, ina ji ina gani har alfijir ke to bai wuturi ba, sannan kuma sai na zo masallaci zai wuturi, wani suka ce kar kai. Na'am, wallahu a'lam. Barakallahu fi. Aqulu qawli hadha, assalamu alaikum wa.